So a wannan bidiyon zan yi mana magana akan wani dalili ne yake sa mutum zai fara buɗe YouTube channel, so amma kuma daga baya ya give up. Wanda da yawa za ka ga misali mutane sun buɗe YouTube channel, so amma daga baya wani zai dinga ce maka zai sai da YouTube channel ɗin, ko kuma wani daga baya zai daina posting videos akai, kamar channel da yawa wanda ba sai na mentioning ɗinsu ba, wanda za ga da yawa sun buɗe YouTube channel amma kuma daga baya sun daina posting akai. Wanda dalilin da yake janyo wannan shine mun sani cewa YouTube suna da wani requirement guda biyu kafin su fara biyan kuɗi akan program ɗinsu, wanda shine 1000 subscribers sannan kuma da 4000 watching time hours. Sai ka samu mutum 1000 akalla wanda suka yi maka subscribing a YouTube channel ɗinka, sannan kuma sai ka samu akalla awa 4000 da aka kalla daga bidiyon da kake dora. So abin da yake janyo mutane suke give up da farko farko shine mutum zai buɗe YouTube channel ne kawai domin yana tunanin zai dinga focus akan samun kuɗin da zai dinga YouTube channel. Wannan wanda shine babban abin da zai hana shi ya bashi dama wanda ya nutsu ya gina YouTube channel ɗinsa, wanda mun sani cewa abin da ya fi muhimmanci bayan 1000 subscribers za ka samu sannan kuma da 4000 watching time hours, abin da ya fi muhimmanci shine samun views a YouTube channel ɗinka. Abin da ka samu jiya, in kana samun 1K views a videos ɗinka, in zan samu ne a ce gobe ka dinga samun 2K views, jibi ka dinga samun 3K views. Akalla bayan wata ɗaya ko wata 2 a ce canjin da ake samu akan YouTube channel ɗinka, kana samun akalla 1000 watching time hours a duk ƙarin kowane wata. To a lokacin da kai focus akan cewa zaka gina YouTube channel ɗinka ne don ka dinga samun kuɗi, zai zama na akalla misali ne kamar kana wa mutum aiki sannan kuma baya biyan ka. So amma idan kai tunanin bar ka gina YouTube channel ɗinka ta hanyar entertaining subscribers ɗinka, idan comedy kake a YouTube channel ɗinka, za ka yi focus akan wani bidiyo ne masu kallo a YouTube channel ɗinka suka fi nishaɗantuwa da shi. Idan comedy interview ne, sai kai focus akan comedy interview yayin da ka dinga gina. Idan kuma viral comedy ko physical wanda zaka dinga yi akan abubuwa ka dinga entertaining mutane, so sai kai focus akan sa, wanda shi ne zai gina maka YouTube channel ɗinka. So amma kuma yayin da kai focus sosai akan cewa kawai zaka dinga samun kuɗi ne, sai ga kana ta posting videos wanda wannan videos ɗin kana yi ne domin ka cika wannan ka'ida na 1000 subscribers da kuma 4000 watching time hours. Amma kuma sai ga videos ɗin da ka haɗa akalla 40 to 30 videos baka samu wani abubuwan ba. So wannan sai sa ka dinga ja baya da kan YouTube channel, wanda yana janyo misali wani lokacin wani video ɗaya biyu zaka iya ɗora kan YouTube channel ɗinka. Yanzu idan muka ɗauki misali da waɗanda suke Hausa series, suna ɗora bidiyo wataƙila ɗaya biyu ya riga da ya cika musu wannan ka'ida. Dalili shine dama saboda sun ɗora ne don su tallata hajar su, ba wai sun ɗora bane kawai don su samu kuɗi. Kuma duk da haka YouTube za ta biya su a daidai gwargwadon makalla da suka samu akan videos ɗinsu. So kai ma sai kai focus akan a kalla a videos ɗinka ya fi maka cewa wani kuɗi za ka samu akan videos ɗinka, wanda shi YouTube dama already za su dinga biyan ka kuɗi akan duk wani bidiyo da aka kalla na ads akan wayanka da kuma YouTube Premium subscribers za ka dinga samu. So amma ka bi focus akan cewa gina YouTube channel ɗinka da kuma entertaining subscribers ɗinka, watchers na kan YouTube channel ɗinka, ya fi sa ka mai da hankali matuƙa akan subscribers da zaka dinga janyo mutane suna yi, ko kuma haɗa videos naka domin kawai ka dinga tunanin zaka dinga samun kuɗi akan YouTube channel. Daga lokacin da ka fara gina YouTube channel ɗinka akan entertaining viewers ɗinka da kuma subscribers ɗinka, so daga lokacin zaka ga channel ɗinka ta bunƙasa akan cewa zaka dinga haɗa bidiyo ko da yaushe domin ka dinga disturbing viewers ɗinka, wanda lokacin YouTube channel ɗinka zai zama boring. So ka gwada daga yanzu da ka kalli wannan bidiyon zuwa 2 months na gaba, idan kana posting kullun ne, ka gwada zuwa 1 month nan gaba. Idan kuma har kana posting bayan sati ɗaya ko kuma bayan kwana 2, kwana 3 ne, ka gwada nan da 2 months zuwa gaba, ka ga yanayin yadda promotion ɗin channel ɗinka zai canza. Ka dinga videos, ba wai kawai ka dinga focus don samun kuɗi ba, a ka yi focus don entertaining viewers ɗinka da kuma subscribers ɗinka, ka samun progress ɗin da ka dinga samu wanda ya fi na da sosai. Idan har ka san ka gina YouTube channel ɗinka sannan kuma ka yi deform, a bidiyo na gaba zan kawo ideas da ya kamata ka yi amfani da su. Wani wannan ideas ɗin za su taimaka maka sosai idan har ka san ka fara YouTube channel sannan kuma kana rasa ideas. Zan kawo ideas wanda misali za su ƙara buɗe maka ka gane duk wani kalan part da ka ɗauka na YouTube channel, ya ne za ka dinga samun ideas suna kawo maka yadda ideas ba su ƙare maka ba. Da wannan nake cewa mu haɗa bidiyo na gaba. Kar ka manta, idan har kana so bidiyo na gaba kar ya wuce ka, ka kunna alamar ƙararrawa sannan ka wannan bidiyon namu like. Mu haɗa bidiyo na gaba.